Haɗuwa ta musamman akan manya-manyan sharan shugabannin Afirka gaba ɗaya akan juyin mulkin da aka yi wa Nijar. Idan kuka duba shafukan Instagram na TikTok, wannan haɗuwar ta janyo hankalin mutane da yawa akan wannan juyin mulkin da aka yi wa ƙasar Nijar. To, kada ku manta ku bibiye mu a wannan tashi ta mai albarka mai taken suna Malaman Addini Hausa TV. Domin idan ba ku manta ba, a nan ne muke kawo muku labaru daban-daban, musamman ma abubuwan da suka danganci duniya gaba ɗaya, ko kuma in ce yankin da muke ciki, wato yankin Afirka. Idan ba ku manta ba, a wannan shekarar da muke ciki ne aka yi wa shugaban ƙasar Nijar wato juyin mulki, wanda ake masa laƙabi da suna Muhammad Bazoum. Muhammad Bazoum da ya kasance shugaba ne mai adalci wanda mutanen ƙasar Nijar suke yabansa da irin dubunnan ayyuka da yake yi na alkhairi. Idan ba ku manta ba, a shekaru 2 da suka wuce, wato lokacin da yake kan mulki, ya kawo ci gaba daban-daban a ƙasarsa. To, an haɗu akan abubuwan da wannan ƙasa take ciki, wato abubuwan da aka mata na rashin adalci, wato juyin mulkin da aka yi bisa wanda ba bisa ka'ida ba. Ku bibiye mu sannan ku danna mana alamar subscribing a wani tashi mai albarka. Muna godiya. Haɗuwa ta musamman akan manya-manyan sharan shugabannin Afirka gaba ɗaya akan juyin mulkin da aka yi wa Nijar. Idan kuka duba shafukan Instagram na TikTok, wannan haɗuwar ta janyo hankalin mutane da yawa akan wannan juyin mulkin da aka yi wa ƙasar Nijar. To, kada ku manta ku bibiye mu a wannan tashi ta mai albarka mai taken suna Malaman Addini Hausa TV. Domin idan ba ku manta ba, a nan ne muke kawo muku labaru daban-daban, musamman ma abubuwan da suka danganci duniya gaba ɗaya, ko kuma in ce yankin da muke ciki, wato yankin Afirka. Idan ba ku manta ba, a wannan shekarar da muke ciki ne aka yi wa shugaban ƙasar Nijar wato juyin mulki, wanda ake masa laƙabi da suna Muhammad Bazoum. Muhammad Bazoum da ya kasance shugaba ne mai adalci wanda mutanen ƙasar Nijar suke yabansa da irin dubunnan ayyuka da yake yi na alkhairi. Idan ba ku manta ba, a shekaru 2 da suka wuce, wato lokacin da yake kan mulki, ya kawo ci gaba daban-daban a ƙasarsa. To, an haɗu akan abubuwan da wannan ƙasa take ciki, wato abubuwan da aka mata na rashin adalci, wato juyin mulkin da aka yi bisa wanda ba bisa ka'ida ba. Ku bibiye mu sannan ku danna mana alamar subscribing a wani tashi mai albarka. Muna godiya. Haɗuwa ta musamman akan manya-manyan sharan shugabannin Afirka gaba ɗaya akan juyin mulkin da aka yi wa Nijar. Idan kuka duba shafukan Instagram na TikTok, wannan haɗuwar ta janyo hankalin mutane da yawa akan wannan juyin mulkin da aka yi wa ƙasar Nijar. To, kada ku manta ku bibiye mu a wannan tashi ta mai albarka mai taken suna Malaman Addini Hausa TV. Domin idan ba ku manta ba, a nan ne muke kawo muku labaru daban-daban musamman.